Idlib shine babban yanki na ƙarshe da ya rage a hannun masu fafutuka waɗanda har yanzu ke karawa da gwamnatin shugaba Assad na Siriya. A watan jiya ne aka zaci cewa sojojin gwamnatin za su ƙaddamar da farmakin ƙarshe akan Idlib ɗin. To amma an jinkirta yin hakan bayan an yi yarjejeniyar ƙirƙiro wani tudun mun tsira a kewayen yankin da 'yan tawayen suke. Sai dai shugaba Assad ya ce matakin na wucin gadi ne. Ga dai rahoton Usman Minjibir.
A wannan yaƙi, galibin Kiristocin Siriya sun zaɓi su yi shiru ko kuma su goyi bayan gwamnati. A cocin St. George a Skalbiya, Nabel Al-Abdallah, kwamandan yaƙin, yana alfaharin cewar a artabin kawo ƙarshen bore a Idlib, Kiristoci daga wannan gari na sahun gaba. Ya zuwa yanzu, babu aman bindigogi saboda Turkiyya da Rasha na son kafa wata shiyar da babu lamuran yaƙi don raba gwamnatin da abokan gabarta. Gefe guda kuma akwai mayaƙan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayin Islama. Nabel Abdallah, kwamanda wanda Kirista ne, ya ce masu tsatsauran ra'ayin na da zaɓi na yin watsi da aƙidar su ko kuma a kashe su. Babu yarjejeniya kenan?
A'a, 'yan ta'addan idan sun sake zama bil'adama sai mu sasanta da su, kuma za mu kulla wata yarjejeniya idan Turai da Amurka sun daina goyon bayan su, kuma ƙasashen yankin Gulf sun daina ba su kuɗi da kuma saka aƙidar jihadi a cikin kawunansu.
Rabin al'ummar Siriya sun rasa gidajensu. Gwamnati ta musanta zargin cewar dakarunta sun fi kowa kashe mutane. A Sinjar, dakarun gwamnati sun fatattaki masu da'awar jihadi na ƙungiyar Nusra daga nan a farkon shekarar nan. A makarantar da ake sake buɗewa, ma'aikatar na kai kayan aiki, gwamnati na son nuna cewar tana sake karɓar ƙasar. Ga yaran da suka ga yaƙi mai yawa, makarantar wani wuri ne mai daɗi. 'Yan tawayen a Idlib sun datse wannan babbar hanyar da ta tashi daga arewa zuwa kudu a farkon yaƙin. A halin yanzu, shugaba Assad da ƙawayensa na Rasha na shirin sake buɗe ta. Idan shiyar hanin lamuran sojin ba ta yi aiki ba, gwamnati da 'yan Rasha da kuma Iraniyawa za su iya ƙaddamar da farmakin da fararen hular Idlib kusan miliyan 3 ke fargaba. Daga nan za a samu makoma, ba kamar mummunan yaƙi ba, amma kuma ba mai ƙarfafa gwiwa ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan yaƙin Siriya da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. An bayyana rahoto mara daɗin jin da aka hita jiya kan ɗumamar yanayi da cewa wani kukan kurciya ne ga ƙasashen duniya. Hitattun masana kimiyya na yin kira ga gwamnatoci da su yi manyan sauye-sauye game da manufofinsu da rage tasirin zafafar yanayin. To ko me ya kamata ƙasashen su yi kuma a yaushe? Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Kwamitin ƙwararrun na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewar idan ƙaruwar ɗumamar yanayi ta kai maki 2 a ma'aunin Celsius, za a fuskanci mummunan fari da ƙarin ambaliyar ruwa a arewacin duniya. Jama'a za su ƙara shiga ƙangin talauci, kuma yawan abinci zai ragu. Haka ma yawan tsirrai da namun dajin da ke ƙarƙashin teku.
A tafiyar da ake yanzu, akwai yiwuwar za mu fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli fiye da kima. Idan muna son mu takaita zafin duniya zuwa maki 1.5 a ma'aunin Celsius, wajibi ne mu samar da wata hanya ta kawar da hayaƙin, ba wai kawai ya yi ta taruwa a sararin samaniya ba.
Domin takaita illolin ɗumamar yanayi, masana kimiyya sun yi kiran da a riƙa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli da kuma sabbin hanyoyin kawar da gurɓatacciyar iska daga sararin samaniya. Yayin da China da India ke bunƙasa tattalin arzikinsu, akwai buƙatar a daina fitar da gurɓatacciyar iska nan da 2050 domin hana ƙaruwar ɗumamar yanayi zuwa maki 2 a ma'aunin Celsius. Kuma har yanzu ba a ƙirƙiro da fasahar da ake buƙata ba domin kwashe gurɓatacciyar iskar da ta taru a sararin samaniya.
Rahoton na da muhimmanci saboda ya nuna cewa zai yi mu takaita karuwar ɗumamar yanayi zuwa maki 1.5 idan mun canza salon rayuwarmu, kamar rage cin nama da ƙara cin kayan lambu da 'ya'yan itatuwa.
Bayan da shugaba Trump ya janye Amurka daga yarjejeniyar Paris, kaucewa illolin ɗumamar yanayi zai kasance wani abu mai wahala, amma mai yiwuwa. Sai dai tambayar ita ce ko shugabannin ƙasashe suna da ƙudurin siyasa na aiwatar da shawarwarin da aka bayar, ko kuma a yi fargar jaji.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley za ta bar mukamin.
In ji shugaba Trump, watanni 6 kenan da Nikki Haley ta shaida masa cewa tana son ta sauka daga muƙamin. Ya yaba mata saboda gagarumin aikin da ya ce ta yi. Ya kuma ce yana fatan za ta koma gwamnatin a wani wurin na daban. Saudiya ta amince ta bar hukumomin Turkiya su gudanar da bincike a ƙaramin ofishin jakadancinta da ke birnin Santambul, duk da cewa ta musanta zargin hallaka wani ɗan jaridar ƙasarta mai kuma sukarta, wato Jamal Khashoggi. A makon jiya ne Khashoggin ya yi ɓatan dabo lokacin da ya je ofishin neman wasu takardun aure. Saudiya ta dage kan cewa ya bar ofishin lami lahiya. Wata ƙungiyar agaji a nan Birtaniya tana koya wa maza tsofaffi waɗanda ba su taɓa koyon girki ba yadda za su dafa abinci. Ana fatan cewa hakan zai taimaka musu wajen kula da kansu da kuma magance kaɗaici, musamman idan matansu na rashin lafiya ko kuma sun rasu. To BBC ta ga yadda suke ɗaukar darasin, ga kuma rahoton Ahmed Abu Abdullahi.
Dole in kula da ita.
Frank da Marion sun yi aure shekaru 63 kenan.
Ni ke kula da ita saboda ba ta da lafiya.
A da Marion ce ke yi musu yawancin girki, to amma a yanzu yin hakan na da wahala a gare ta saboda gigin tsufa.
A kullum ina sha'awar yin girki, to amma ba ni da ƙwarewa. Kuma abin takaicin shine wataran Marion ba za ta iya dafa abincin ba.
Don haka ne Frank ɗin ya soma zuwa aji wanda ƙungiyar agajin Age UK ta buɗe domin maza irin su Frank.
Mai ɗakina ta rasu shekaru 3 da suka wuce, na dogara kacokan a kanta a matsayin mata da kuma mai girki.
Nancy ce ta sa kanta wajen tafiyar da ajin.
Akwai maza 'yan shekara 70, 80 har ma da 90 da ba su taɓa koyon girki ba. Suna zuwa ajin don su koyi dafa abinci da shiga jama'a da kuma yin ɗan nishaɗi.
Malamin da aka gayyato a yau shine Levi Roots. A yanzu ya zama babban kuku kuma ɗan kasuwa. Ya yi amanna cewa girki na da babban tasiri.
Abinci wani babban makami ne da ke sa jama'a su yi hulɗa da juna. A kullum mahaifiyata na cewa shi namiji kullum kamar a yaro yake. A yanzu ne ya kamata mu taimaka masu saboda sun koma kamar yara.
Akwai azuzuwa irin wannan a faɗin Birtaniya, kuma ƙungiyar Age UK na neman ƙari don shawo kan kaɗaici da kuma ƙarfafawa jama'a gwiwar cin lafiyayyen abinci.